Wannan idan mace wato ta kare jinin al'ada ba ta yi wanka sai suka sadu wato da mishi, ba ta yi wanka ko?
A'a.
Wanne ne da farko?
Ta sadu da mijinta kuma sai jin ba ta yi wanka sai
Yawwa, kenan sun yi kwanan aure, sannan kuma ba ta yi wankan wato janaba, sai kuma jinin al'ada ya zo. A nan gurin dukkan kowane wanka wajibi ne a kanta, kowane wanka wajibi ne, sai ta yi wato wanka na janaba, sannan ta dawo ta sake wanka na jinin al'ada. Saboda abin da ya sa matsayin jinin wato al'ada hukuncin shi daban, sannan kuma shi ma wato matsayin wato kwana aure shi ma hukuncin shi daban. Akwai abin da jinin al'ada mace in tana yin shi za ta iya ta yi, amma da janaba ba za a yi ba. Shi yasa ya zama hukuncin kowanne daban ne. Idan mace tana jinin al'ada, kaga za ta iya ɗaukar alkur'ani saboda larura. Amma idan mace tana da jini wato tana da janaba ba ta yi ba wanka, ba za ta ɗauki alkur'ani. Saboda shi janaba idan mutum yana da ita to dole ne kawai sai ya yi wanka ya ɗauki alkur'ani. Saboda haka sai zama to zamanin da jinin ya tsaya mata, in ta zo da fari sai ta fara yin wanka wancan na saduwa da suka yi da mishi. Idan ta ƙare sannan kuma sai ta dawo sai ta yi wancan wanka wato na jinin al'ada. In ta yi kawai shi ke nan da alhamdu. Da fatan aka fahimta insha Allah.
Na'am. Sai ya ƙara da tambaya ce, malam, mutum ne ya mutu amma ba shi da uba.
Na'am.
Ma'ana shege.
Na'am.
Yana da uwa da mata biyu.
Na'am.
Matattu. Ya za a raba gado?
To, ala'ayi halin ko shakka babu shi ɗan shege uwar shi tana gado. Uwar shi tana gado. Shi yanzu abin da yake tambaya mata shi ko
A mutum ne ya mutu ba shi da uba. Ma'ana shege yana da uwa da mata biyu matattu.
Mata biyu ko kwa?
Eh, matan shi biyu matattu. Sun rasu. Shi ne ce yaya za a raba gado?
Babu ma'ana cikin na gurin tambaya. Ƙanne biyu. Ga nan kana ga yara an ɗaure ta.
Ƙannai biyu matattu.
Ƙanne biyu mata, mata. Ya ku abu da ku kira musu ba su ne to Allah. Yake kullum abu da in suka zama da wajen minti 10 mutum zai iya diba takarda, amma kuma aka zo a matattu ne wallahi. Yadda ka waɗi wancan a wancan ai ba sa ma amsa. Ya za a yi a magana wanda ya mutu a yi magana gane shi. To ku kare jiba. Ku kare kuskuskin nan. In ana jini ai ba a yin wanka. Sai kowanne ya tsaya. Kawai hukunci ne zama dole kawai kowanne daban-daban za ta yi shi. To nan da kuke so, to Allah saka da kai. Ta abin da ya sa ku yanda kuka karanta shi ma mai rubuta in haka ne sai mu ce mai kawai sake rubutu.
Eh, mun gane abin da ke
Yawwa, saboda an ka ce ma matacce ya za a yi magana matacce a yi magana gane shi. Yawwa, amma ne yadda na karanta kawai abun nan kawai daidai da ya rubuta ko ne dai kawai kuma gane.
Eh, mata ne kuma shi ne ya ce to ya za a raba gadon. Shi ne.
To, shi kenan.
Eh.
Idan mutum wato shi ɗan shege ne, mu sake maimaita don aji yadda abin yake. Shi ɗan shege ne, sannan kuma da uwar shi, sannan kuma da ƙannen shi biyu mata, sannan kuma sai ya rasu. Yaya za a raba gadon su? Yadda za a raba gadon su shine ayar Qur'ani yayi maganar gado, kowa abin da za a bashi. Idan aka hudda kasan kowa abin da za a bashi, dole za a samu wani kaso wanda zai ta yi baitul mali. A kula da kyau. Shi Alkur'ani ya raba gado, kowa ga haƙƙin shi, kowa ga haƙƙin shi. Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhihi al-unsayayn fa in kunna nisaan fawqa thnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kana wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad.
Fa in kana lahu waladun wa waratha abahu fa li ummihi sudus. Kaga uwashi tunda iya da ƴan uwa, uwashi nawa za a bata? Za a bata ɗaya bisa uku. Sannan kuma su kuma can baya mai Alkur'ani ya ce su kuma suna da ƴan uwan shi, suna da me? Suna da biyu bisa uku. Mu ƙara maimaita ayar da ko an fahimta da kyau. Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sinataini falahunna sulusa ma tarak. Sulusa ma tarak. Abinda mutumin ya bari shi sulusa ma tarak bisa uku sai a ba da ɗaya ga su waɗannan ƴan uwan nashi mata, bisa kashi uku sai a ba su ɗaya. Sannan kuma ma'aifiyar shi tana da me? Tana da kashi ɗaya bisa shidda. Ɗaya bisa shidda. Kaga kenan za a yi sauran kashi guda, wannan kashi guda sai ta bai mali. Da fatan shi mai tambaya ya fahimta. Wataƙila in abin ya same shi sai zai fi sauƙin gane abin da ake nufi. Sai mu zo tambaya.
Sai tambayar shi ta ƙarshe ya ce, malam, ya halatta mutum ya yi buɗe baki a tsaye?
To idan muka ɗauki buɗe baki, ai buɗe baki abinci ne ko? Idan muka ɗauki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tashrabu qa'iman, kar ku sha ruwa a tsaye. Kenan buɗe baki ai abinci ne, sai mutum ya zauna. Amma in wata larura ce wa, in akwai wata larura, to kaga al-larura tubi ma'zura. Amma in ba da larura ba, abincinka a gidanka an ajiye ma, kuma ka miƙe tsaye ka ci, ai abu ma ai ko ka ba ma biyu ko? To sai dai in wata larura ce ka ba, ko wata matsala, ko bakka da abincin ne, sannan kuma aka zo aka miƙo ma, kuma kai babu yadda za a yi ka zamana, to kaga wannan larura ce ka ci a tsaye. Amma in ba haka ba, to abinci ba a cin shi a tsaye, zama ake. Haka hadisin manzo Allah ce, kar ku ci abinci a tsaye, kar ku sha ruwa a tsaye. Da fata ya fahimta insha Allah.